Assalamu alaikum. Idan kana son ka mayar da link na website naka ko kuma link na affiliate marketing ko ma dai wani irin link ne, so ka biyo ni a wannan video zan nuna maka. Da farko dai kawai za ka yi typing a nan gurin, ka yi searching a Google link shortener kamar yadda za ku gani a nan gurin. So da ka yi nan ka yi searching nashi, za ka ga akwai different website da ake mayar da link ƙarami da za ka yi shortening na link naka. So amma idan kuka ga nan gurin aka rubuta "free URL shortener". So idan ka danna wannan, za ka iya yin shi for free. Saboda akwai waɗansu wanda sai ka biya tukunna za su bar ka ka iya amfani da shi. So kamar yadda wannan yake yanzu, kamar ina da wannan link ɗin, ga irin wannan WhatsApp group link ne. Idan kuka lura za ku ga link ɗin yana da tsayi kamar yadda yake haka. So zan iya na yi copy ɗin shi. Idan na yi copy ɗin shi, zan zo in mayar da shi ƙarami a nan gurin. Kawai da abin da zan yi, zan pasting nashi, sai na yi clicking a nan gurin inda ya saka shorten all ɗin nan URL. So da na yi haka, kun ga har ya yi wannan shorten ɗin shi. Za ku ga a nan gurin ya rubuta sunan link da na sa, chat.whatsapp. Sai kuma a nan ƙasa za ku ga ya mayar da link ɗin ƙarami. So idan na yi copy wannan link ɗin, na dawo da shi na paste a nan. So idan na tura shi, the same thing zai bani kamar yadda wannan asalin link ɗin yake. Za ku ga idan na buɗa shi, zai kai ni gurin da na buɗa ɗazun. So za ku ga kamar yadda wancan asalin original link ɗin yake, da na danna a wannan group link ya kawo ni. So haka za ku bi idan kuna son ku mai da link naku short. Ko ma wane irin link ne, kamar kana son ka yi flyer da sauransu. So idan link ɗin yana da tsayi, za ka yi mai da shi short. So abun zai ma sauƙin aiki.